Alƙalman da hukumar kare hakkin masu saye ta Kano ke fitarwa a kusan kullum na ci gaba da jefa shakku ga al'umma kan kayayyakin amfaninsu na yau da kullum. Bayan da sannu a hankali hukumar ke zakulo kayayyakin da jama'a ke ta'ammali da su waɗanda ta ce gurɓatattu ne, yayin da wasu kuma wa'adin amfaninsu ya ƙare. Nau'ikan kayayyakin dai sun haɗa da kayan sarrafa abinci da na sha, da magunguna da ma kayayyakin da jama'a ke amfani da su yayin wasu buƙatu. A kwanakin baya ne dai aka samu ɓullar wata cuta ta fitsarin jini da ta kama sama da mutane 200 a Kano, wadda kuma ta haifar da asarar rayuka, inda a ƙarshe hukumomi suka ce cutar ta samo asali ne daga wani sinadarin ɗan tsami da aka gurɓata. Daga nan ne kuma hukumar Consumer Protection da gwamnatin Kano ta yi wa garan Bawul da haɗin gwiwa da hukumar lura da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota suka shiga bin diddigin nau'ikan kayayyaki a kasuwanni. Malam Nasir Usman Na'ibawa shine mai baiwa gwamnan Kano shawara kan al'amuran hukumar Karota, wanda kuma ake jagorantar tawagar kai sumaman kasuwanni. Ya yi min ƙarin bayani kan kamen da suka yi a ƙarshen mako.
Har yanzu dai muna ci gaba da bankaɗo kayayyakin da suka zama sun yi expire. Ko a Lahadi 4 ga watan 4 ta 2021, wannan hukuma mai kare hakkin mai saye da mai sayarwa da kuma hukumar Karota, wanda shugaban hukumar Karota yake jagoranta wannan hukumomi guda biyu, ta ƙara bankaɗo kayayyaki wanda wa'adinsu ya ƙare, wanda suka haɗa omo, sabulai da kuma man shafawa da kayan abinci wanda ake na ci, wanda suna da yawan gaske.
A ɓangaren 'yan kasuwa dai sun ce ɓata gari ne ke ƙoƙarin shafa musu kashin kaji, kuma za su iya ƙoƙarin su domin baiwa hukumomi haɗin kai wajen yaƙi da masu ta'ammali da gurɓatattun kayayyakin. Kamar yadda Malam Bello Sani Kura, mataimakin shugaban kasuwar Singa, ya bayyana lokacin da hukumar Consumer ta kai musu ziyara kan wannan batu.
Waɗannan bara gurbin mutane da suka fake da sunanmu, suka yi amfani da sunan ɗan kasuwa, suka cutar da al'ummar jihar Kano. Tuni mu mun tashi don mu yaƙe su, mu hane su raɓar kasuwanci tun da ba 'yan kasuwa ba ne. Kuma tuni mun kafa kwamitoci waɗanda suke shiga dare da rana, saƙo da lungu na wannan kasuwa, don mu tsaftace dukkanin wani abu wanda muka sani bara gurbi ne wanda zai iya cutar da al'umma. Musamman wannan lokaci da muke kallowa na watan azumi, wata ne wanda kusan in ce kaso 90 cikin 100 na abin da za a yi amfani da shi a watan azumi abu ne wanda ya shafi kasuwar mu ta Singa.
Tuni dai masana kiwon lafiya suka fara bayyana ɗari-ɗari kan abin da kaje ya zo ta fuskar kiwon lafiya. Matuƙar aka bar jama'a na ci gaba da amfani da gurɓatattun kayayyakin ko kuma waɗanda wa'adinsu ya ƙare. Malam Abdullahi Ismaila Kwalwa babban darakta ne a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano kuma mai sharhi kan kiwon lafiya, ya yi jan hankali ga al'umma a kai.
Yana da kyau kenan mutane a ji hankalinsu akan cewa su fahimta duk wani abu da kake amfani da shi akwai mara kyansa. To musamman abubuwan da ake sha na magani da na abinci, ya kamata mutane su kiyaye, su gane cewa dole sai an tantance, kuma tantance wannan ta zama wajibi, saboda ko yaya aka yi kuskure aka ɗauki wanda yake mara kyau aka yi amfani da shi, an ga irin sakamakon da ake samu. Kuma muna so mu kira ga al'umma da su bawa gwamnati haɗin kai. Wannan tashi a tsaye da aka yi ba shakka yana da matuƙar tasiri kuma yana da amfani ga kare lafiyar jama'a. Mutane idan sun ga wani abu da suka ganin da idansu, domin wayan sa ɗan a idanun mutane ake yin su, amma suna ganin kamar ba yadda za su. Tun da yake yanzu akwai hukumomi wanda suke na sa ido, to ya kamata ko da yaushe a je a ji hankali. Idan aka ga wani abu da ake gurɓata, ko an san wani gida ko wani loko ko wani kango da ake yin wani abu wanda bai dace ba, to kada a bari, saboda matuƙar aka bari idan ya tashi ba a san irin barnar da zai ba.
A baya dai hukumar kare hakkin masu sayan kaya ta jihar Kano ta yi alkawarin ba da tukwici mai gwaɓi ga duk wanda ya bata bayanan sirri game da wanda ke ta'ammali da sayar da irin waɗannan kayayyaki. Abdurrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.